Gaskiya MS is a very recommendable place for everybody.
Kimanin ɗalibai mata tara ne suka karɓi takardar shaidan kammala karatunsu a cibiyar koyar da girke-girke na MS Catering Academy da ke Kinkinau a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya a ranar Lahadi 26 ga watan Janairun shekara ta 2025. Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi da Honorable Isa Babazita da Malam Muhammad Abubakar na cikin manyan baƙi da suka halarci taron. Bayan amsar shaidan kammala karatun, mun zanta da wasu daga cikin iyayen yaran.
Sunana Jamila Aminu Abubakar, maman Tasnim Aminu Abubakar. Eh, gaskiya na ji daɗi sosai da wannan rana da ya zo because at least ɗiyata ta koyi abubuwa da dama wanda dama tun ainihin passion ɗinta ne. So I'm happy ta cika burinta because ta zo ta koyi abin da take so kuma ta iya, tunda tana mana a gida mu ma muna ci. Allah ya ƙara basira ya kuma ƙaro arziki mai albarka, gurin ya faɗaɗa ya fi haka. Ta kyauta, ta taimaka kuma ta yi abin da ya dace ma 'ya'ya mata.
Sunana Fadimatu Abubakar. Alhamdulillah, ni uwar Fadimatu Zahra'u ce. A gaskiya alhamdulillah, Hajiya Shamsiyya ba abin da za mu ce mata sai dai mu ce mata Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ƙwarin hannu, Allah ya raya mata iyalinta, ita ma ya shirya mata su, ya tsare masu imaninsu. Abin cewa kuma gaskiya tana da ƙoƙari akan wa'innan harkokin da ta wannan makaranta da ta buɗe, tana taimakon 'ya'yanmu ne ta koya musu, tunda wani yaron yana makaranta ba ma shi da lokacin da zai zauna a kicin ɗin a gida. Amma in ka samu irin wannan makaranta ka kawo yaro, akwai abubuwa da dama da yaro zai koya. To wallahi ba abin da za mu ce ta sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Honorable Isa Babazita da Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi sun jinjina wa shugaban makarantar, wato Hajiya Shamsiya Sani Hussein, tare da bada shawara ga ɗaliban da sauran al'umma.
A MS Catering Academy sun yi abin yabawa matuƙan gaske, saboda duk wanda ka koya ma sana'a, kamar ka taimake shi ne muhimmin taimako a rayuwarsa. Saboda mun san yanayin yadda tattalin arzikin ƙasarmu yake a yanzu, yadda kuma aiki na gwamnati yake wahalan gaske. So duk wanda ya koyi wani aiki da ya jiɓanci sana'a irin ta hannu, kamar girke-girke kamar yadda yaran nan suka koya, abu ne wanda zai iya riƙe kansa har ya riƙe wasu. Mun ga yadda manya-manyan restaurants da kuma bakeries a ƙasa, a duniya gabaki ɗaya suke taka rawar gani gurin cicciɓa da farfaɗo da yanayin arzikin ƙasashe da kuma garuruwa da suke. Wannan abu ne da ya yaba.